Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Zanen Dutse kashi na 27. Kallonta Madaki yake cikin idanunta sosai kamar mai son binciko wani abu, kamar mai neman wani abu da yake tunanin cewa yana nan a ciki. A sannan ne kuma namijin nan ya ɗage auduga da filastar da ke rufe da ciwon nasa baki ɗaya. Sai ya bi idanunta da kallo sanda ta kalli ciwon da kuma sanda ta sake dawowa ta kalli fuskarsa. Ya girgiza mata kai a hankali alamun kar ta janye idanun nata. Kamar roƙonta yake, kamar kallon nata shi zai sa ba zai ji zafin ciwon ba. Kuma haka kurin sai Jiddan bata daina kallonsa ba. Saura guda ɗaya. Murya ɗaya nurse ɗin ta faɗa bayan wani lokaci, bayan gama dressing ɗin, don har sai da aka idar da sallar isha sannan suka kammala. Suka ajiye wasu magunguna da zummar cewa idan ya ci abincin dare sai ya sha. Wannan karan a zaune ya sallar isha, saboda raɗaɗin da ya ce ciwon na masa sosai ba zai iya sunkuyawa sujjada da ruku'u ba. Kuma shayinsa kawai ya karɓa ya shanye, bai ce mata zai ci komai ba, don haka ta ɗebo magungunan nasa ta shiga bashi. Daga yanda yake shan maganin sai ta ji da mata bashi a lokacin da yake shan tea ɗin, don wataƙila ruwa ya masa yawa ne. Ko za a ajiye wannan sai an jima? Ta tambaya riƙe da maganin na ƙarshe, sai ya girgiza kansa. Akwai maganin bacci a ciki, so ba lalle in kai an jima ido na biyu ba. Muryarsa ta fito baya kallonta, tana ganin yadda yake ta yamutsa fuska kaɗan, alamun dannewa raɗaɗin ciwon da aka taɓo, kafin ya karɓi ƙwayan maganin a hannunta. Sai dai wannan karan maimakon ta miƙa masa robar ruwan sai kawai ta kai ta daidai saitin bakinsa ta ɗaga masa ita. Shi ma sai ya ɗora hannunsa na hagu akan yatsunta yana taya ta tallafewa. A yanzu Jidda ta saba da hakan, dan duk sanda ya riƙe ta, tana jin yatsun nasa ne kamar wani ciko da ya kamata a ce dama akwai a hannun nata. Kamar dama wajen bai taɓa zama complete ba sai da ya fara riƙe ta. Bayan ya gama shan maganin ta taimaka masa ya gyara kwanciyarsa, sannan ta isa wajen ƙofa ta rage hasken fitila ɗaya a ɗakin. Babu zancen komawa ta gida ta sani, don da gaske ne bai kamata ta tafi ta bar shi shi kaɗai ba. Sai a yanzu ne ma take ganin wautarta da ta tambayi tafiyar. Ai ba za ta taɓa samun kwanciyar hankali ta yi bacci ita kaɗai a gidan nan ba. Ta dawo ta ɗan saɓa murfin flask ɗin abincin da suka dije suka kawo gudun kar ya lalace. Sannan ta ɗauko wani ƙaton sabon bargo da wata matron ta kawo tun da yamma ta ajiye a kan firij. Ta zagaya zuwa gefen gadon daidai saitin fuskarsa. Kana buƙatar rufa? Muryarta ta tambaya a hankali tana kallon idanun nasa da ke ƙoƙarin lumshewa. Jidda bata lissafa ba balle har ta hango sanda hannun nasa ya ɗago ya kamo nata. Ta dai ji yatsunsa a cikin nata ne kawai, kafin ya ja ta gaba ɗaya ta tafi zuwa kan gadon. Kanta ya sauka a gefen fulansa, yayin da rabin jikinta ke cikin nasa ɓangaren da babu ciwo. Gadon da take gani ƙarami mai cin mutum ɗaya, sai gashi har da fili a bayanta. Yes, ki rufe mu. Muryarsa ta fito dab da kunnenta, da manta ya busa a kan fatarta, ya haddasa ƙarin rawar da zuciyarta ke yi. A hankali ta cije saman leɓenta wajen ƙoƙarin saita kanta, sannan ta ware bargon da ke hannun nata ta shimfiɗa a jikinsu. Thank you. Madaki ya sake faɗa daga can ƙasan maƙoshinsa. A wannan lokacin kwata-kwata bai damu da komai ba. So yake kawai ya fara aiwatar da nufinsa na gyara alaƙar tasu. Domin shi mutum ne mai tsari, kuma idan ya tsayar da zuciyarsa kan abu to babu wani abu da ke sa shi ya canza. Hakan kuma wani sirri ne na nasarar kasuwancinsa da ma dukkanin rayuwarsa baki ɗaya. Da haka bai damu da duk wani tunani da Jidda za ta yi ba a lokacin. So yake ma yi nasarar goge duk wani hasashe nata, ya saka mata wani sabon tunani na yadda yake so rayuwarsa ta tafi daga yanzu. Yana jin yadda take motsi a gefen nasa, kamar mai son gyara kwanciyarta, kamar kuma ta rasa yadda za ta kwanta ɗin. A ƙasan bargon ya sa hannunsa ya riƙo nata, wani abu da ya sa ta yi saurin ɗago da idanunta ta kalle shi. Shi ma ita yake kallo, da haka ya ga sanda maƙogaranta ya motsa kamar ta haɗiye wani abu, kafin ta sake sadda idonta ƙasa. Bai san me take tunani ba, amma dai ko me ɗin ya hango ba ta da niyyar bijire masa a cikin idanunta, ba ta da niyyar challenging ɗinsa. Shiru ya wuce na wani tsawon lokaci babu wanda ya ce wani abu, amma zuciyoyin kowannensu da abin da take tunani. Zuwa can kawai sai ya ji muryarta ta yi magana. Zan iya tambayar ka wani abu? Sautin ya fito a hankali kamar tana tsoron idan ta yi magana da ƙarfi za ta fama masa ciwon ne. Sai ya motsi da yatsunsa a cikin nata kafin muryarsa ta fito shi ma very low. Ina jin ki. Umar ƙaninka ne? Tambayar ta shammace shi, don bai taɓa tunaninta a yanzu ba. Amma sai hakan ya haska masa wani ɓangare na tunanin da zuciyarta ke yi a kansa.
Tana so ta san ko wane ne shi. Tana so aƙalla ta san wani abu nasa. Kuma daga yadda ta yi tambayar har cikin zuciyarta ne bata sani ɗin ba. Zuciyarsa ta ƙara yadda cewa ita ba yarinyar Fulani ba ce, bata san komai a kansa ba. Kuma idan ta tambaya a yanzu ɗin ai ba laifi ta yi ba. Shi ya riga ya san duk wani bayani ƙarami da babba a kanta. Ita kuwa da alama bata san waye shi ba. Kawai ta daure wa zuciyarta ne tana rayuwa da shi ɗin da aka ce mijinta ne kawai. A hankali ya ci gaba da wasa da hannunsa a cikin nata, sannan muryarsa ta fito. Faruk ɗan mai martaba da Fulani ne, amma ba na jin zan iya kiransa da ƙanina. Saboda me? Saboda ni ba ɗan mai martaba ba ne. Kafin ta yi wani yunƙuri ya ci gaba. Sarki ya tsince ni ne a lokacin da ban fi shekara 4 ba, a can Yola State wajen aikinsa. Tun daga lokacin ya riƙe ni kamar ɗansa har zuwa yanzu. Shi yasa mutane da yawa ke tunanin ni ne babban ɗansa ba Saifuddin ba. Yana iya hango tsananin mamaki da kuma wani abu daban a lokacin da ta ɗago idonta ta kalle shi cikin hasken ɗakin mai rangwame. To su waye iyayenka? Baka koma wajensu ba? Wani abu kamar murmushi ya yi playing a kan leɓensa. Ta ya zan koma wajensu? Ban taɓa saninsu ba. Ban taɓa samun wani da zai danganta ni da su ba. A lokacin da sarki ya tsince ni ko Hausa ba na ji, kuma ban san sunan yarena ba. Ban ma san wa na gani na ƙarshe kafin ɓatana ba. Kallanta yake yayin da idanunta ke haska da ɗimbin abubuwan da zai so ta fassara masa su, kafin ta mai da idanun nata ƙasa a hankali. Dubunnan tunani ne ke faruwa a kan Jidda a wannan lokacin. Ta san dama shi ba ɗan Fulani ba ne tun farko, shi yasa take ƙoƙarin cutar da shi ta hanyoyi kala-kala. Amma bata taɓa sanin cewa shi ba ɗan mai martaba ba ne sai yanzu. Ashe shi yasa dama ƙiyayya ta yi yawa a zuciyarta? Ganin cewa sarki baya bambanta shi da ‘ya'yanta? Shi yasa har take binne asiri kala-kala a cikin kansa? Za ta so ƙwarai a ce ya san da hakan. Dan duk rashin hankalinta ta san bai dace a wannan yanayin ta buɗe baki ta ce masa ta taɓa tone asiri a kansa ba. Dama ya lafiyar kura, balle. Yaushe ya daina nuna alamun zarginta da yake akan abin da bata sani ba. Tunaninta ya gangara kan abin da ya gaya mata. Bai taɓa sanin iyayensa ba. Kenan haka ya yi rayuwa tun daga lokacin yarinta har zuwa yanzu? Babu wanda zai kalla ya kira danginsa? Haka ya taso babu uwa mai gyara masa daidai da akasinsa? Babu mai sanin kukansa idan abubuwa sun cakuɗe wa rayuwarsa? Ta tabbata akwai ɗimbin labari akan rayuwarsa, ta yadda har ya kawo zuwa yanzu. Amma sai ta kasa ƙara tambayarsa komai saboda wani irin abu da yake zanawa a hankali a cikin hannunta. Wani irin abu mai wargaza dukkanin tunanin da ta fara. Me kike sa a hannunki? Muryarsa a hankali ta sake fitowa cikin tambayar da bata yi tsammanin ta ba. Sai ta ɗago da idanunta ta kalle shi da ɗan sauri. Ba komai. Me yayi? Ba ki aiki da yawa a gida ne? Shi ma ya mata tambayar maimakon amsa. Sai ta girgiza kanta, hancinta ya gogu da saman kafaɗarsa. Ina aiki sosai mana. Kamar me? Ɗebo ruwa, shara, wanke-wanke, wanki, girki da daka. So da yawa ma har geron kunu ina surfawa baɗa a turmi. Ke ɗin? Ta ɗaga kanta alamun tabbatarwa, sannan muryarta ta fito free, alamun ta fara sakewa da yanayin nasu. Sosai ma, ka zata ba ni da ƙarfi? To har bokitin ruwa na taɓa kaiwa saman bene, kuma a kaina. Madaki ya yi murmushi mai ɗan faɗi, yana mamaki irin salihancinta, kafin a hankali ya ce maybe wata rana zan gwada ƙarfin naki kenan. Bata fahimci komai a maganar tasa ba, saboda haka ta gyaɗa kanta ta ce Allah ya kai mu, ka faɗa min mai hannun nawa yayi. Ya ƙefta idanunsa yana kallon idanunta. Waɗannan idanun da suka bashi dukkanin wahalar da suka ga dama a kwanakin baya wajen mannewa a tunaninsa. Yana da laushi sosai, so soft. Ta yi wani guntun murmushi sannan ta yi saurin sadda kanta ƙasa ba tare da ta ce komai ba. A lokacin ne kuma Madaki ya ƙoƙarin daurewa raɗaɗin ciwon da ke harba a gefen kafaɗarsa. Ya ture komai a cikin kansa, ya sunkuyo daidai kanta ya lalabi saman kunnenta. Jidda ta ji saukar ɗumin numfashinsa a fuskarta, yayin da tunaninta ya cilli can wata duniyar daban. Ruɗani da kasala suka fara mamaye jikinta. Sannan wani abu kamar kunya ya lulluɓe ta tun daga ƙasa har sama. Sautin bugun zuciyarta na fita da wani irin ƙarfi da ta tabbatar ko na tsaye a gefen gadon zai ji, balle kuma shi. A hankali ya raɗa cikin kunnen nata tambaya da ta girgiza duniya ta fiye da halin da take ciki. Kin shirya zuwa Kiyari jibi? Kiyari, Expressway, ƙarfe 9:05 na dare. Motar gudu take cikin wani irin saurin da kyakkyawan macen da ke zaune a baya take ganin kamar ta buɗe baki ta ce da direban ya fi hakan ma. Ko kuma ta sa hannu ta ƙara tunkuɗa su don su isa cikin gari da wuri har zuwa cikin masarautar. Wayarta da ke yashi akan cinyarta ta yi ƙara cikin mode ɗin vibration, wanda ya shiga gurza akan stones ɗin haɗaɗɗen lace ɗin da ke jikinta.
Ta ɗago ta kara ta a kunnenta ba tare da ta damu da mai da hankali kan sunan mai kiran ba, don ta riga ta san waye. Mama, mun wuni lafiya? Lafiya ƙalau. Daga cikin wayar murya wata dattijuwar mace ta amsa. Kina ina ne, Nadiya? Matar ta sake tambaya. Ina hanya, mun sauka daga jirgi a Kano ɗazu. Yanzu haka mun kusa ƙarasawa cikin gari. Kai tsaye ita ma Nadiyar muryarta ta fito tana kallon kyakkyawar ‘yarta faratas wadda ke bacci a kan cinyarta. Ta riga ta san abin da zai biyo baya kenan dama. Don a safiyar yau da ta waye gari da labarin rasuwar ɗan uwan nata Umar da kuma rashin lafiyar da aka ce mahaifiyarta tana ciki. Kai tsaye ta shaida mijin nata Abdullah bayanin kiran wayar da ‘yar uwarta Safina ta yi mata. Amma buɗar bakinsa sai cewa ya Allah ya ji kansa. Sannan ya ce wai ta jira shi zuwa jibi idan an yi launching ɗin wani sabon branch ɗin kamfanin sai da motocinsa a nan Abuja, sai su taho tare. Kuma hakan ba wani abin mamaki ba ne dama a yanayin zamansu. Don tun daga zamanin amarcinta take shan takaici kala-kala na halin Abdallah. Tun a wancan lokacin kuma take da na sanin aurensa. Da na sanin burin da ta ɗora a kanta na cewar sai kyakkyawan saurayi mai aji da kuɗi sannan za ta aura. Kyakkyawan da fuskarsa za ta dace da tata. Wanda idan sun yi kwalliya sun ɗauki hoto zai zaga social media, musamman ma a ce kuma da 'ya'yansa a gefe. Kuma sai gashi ta samu abin da take so ɗin. Dan Abdallah ɗan wani shahararren minista ne da mahaifiyarsa ta kasance Shuwa Arab, kuma daga lokacin da ya ga hotonta a social media ya sa aka nemo masa contact ɗinta. Daga lokacin ita ma ta tattara dukkanin waɗansu da take kulawa ta saka su a shara. Kuma da asiri da kisa da komai ita da mahaifiyarta Fulani suka samu suka ribace shi har aka yi auren. Wanda ko shekara guda ba a yi ba ta fahimci cewa ta tafka babban kuskure. Dan Abdullah irin 'ya'yan masu kuɗin nan ne da aure bai taɓa hana su dukkanin wani shashanci da watsewar da suka tashi da shi a rayuwarsu ba. Ga babban ƙalubalen da take fuskanta na mahaifiyarsa. Irin Shuwa Arab ɗin nan ne masu ci da asiri su ma. Dan kamar yadda ta mallake mahaifinsa sai abin da ta ce, to haka 'ya'yanta ma da matayensu, babu mai tsallake umarninta. Haka take yi tun akan matan yayyen Abdullah har zuwa ita ɗin da ta shigo. Duk abin da ake ciki a gidan wani sai ta sani. Hatta sirrin auratayya a wajensu ba komai ba ne, kwashewa suke suna gaya mata. Ga sauran ƙannansa mata ba su da tarbiyya balle mutunci. Haka ita da kowace a cikin matan nan ke fama da su. Tunda sun rufe idonsu sun ce sun ji sun gani, kuɗi da kyau suke muradi. A fuska dai da zahiri zaka gansu tsaf cikin kogin daula, musamman a ce sun ɗauki hoto sun saka a yanar gizo. Yanzu zaka ga tarin masu sharhi da fatan su ma su sami irin rayuwarsu. Amma a cikin zuciyar dubunnan talakawa da masu rufin asiri da yawa sun fi su samun nutsuwa da kuma kwanciyar hankali. To a yanzu ma abin da ke faruwa kenan. Ta tabbata Abdallah ne je ya gaya mata cewar ta taho ba tare da ta saurare shi ba. Kin san cewa 'yan jaridu da masu mujallu za su zo wajen buɗe kamfanin nan ko? Kuma za a so ganin hoton ku ke da Hidaya. Amma shi ne kika tsallake kafa kika tafi. Bayan ya ce miki ki zauna za ku je tare. Mahaifiyar tasa ta faɗa cikin bambamin faɗa. Nadiya ta haɗe siraren gidanta waje guda. Mama, ɗan uwana ne fa ya mutu. Har sai in zauna jiran sai an buɗe wani kamfani? To da ya mutu an kawo gawarsa ƙasar ne? Ba sai ki jira sai an kawo gawar tasa ba? Kafin nan kuma kun gama abin da za ku yi? Baƙin ciki ya cike ta har wuya. Ta ma rasa me za ta ce, don haka sai kawai ta canza zancen da cewar mahaifiyata ma ba ta da lafiya. Ko a gadon asibiti take, wannan zancen mijinki muke, Nadiya. Bai baki izinin fita ba, amma kika sa kafa kika fice. Alhalin in kin jira shi zuwa jibin babu abin da zai faru. To akan wani kamfani mama sai in zauna uwata ba ta da lafiya ban je na ganta ba? Idan ta mutu kuma fa, shikenan sai in eh lalle kin yi kauri. Dole ki zaɓa, shi kuma ki aibanta masa sana'a, Nadiya. Kin cikin ƙoshi kina ganin kin fara ajiye magada ko? To bari ki ji in gaya miki. Kar nake kallon kowa wallahi. Babu wata munamuna da za a min. Kuma dama na daɗe da fahimtar mugun nufin ku ke da uwar taki, ƙyale ku kawai nake. Amma duk shirin ku a banza ne. Ba zan bari ina ji ina gani ku halaka min ɗa ba. Don haka in kin je kar ki dawo, ki zauna ke da mahaifiyar taki. Zan sa ya aiko miki da takardar ki kowa ya huta. Ɗib kiran ya katse. Wata ƙatuwar ƙwalla mai ɗumi ta gangaro akan fuskar Nadiya. Ta zira ruwa ta sako kan ya laye langashin ‘yarta. Bata san kuma ƙwallon mecece ba. Dan ta san inda za ta kira Abdallan da ta tabbatar yanzu yana kusa da ita ta bashi haƙuri. Tsab zai yi ƙoƙarin shawo kan mahaifiyar tasa ko don Hidaya ‘yarsu, da yana matuƙar son yarinyar sosai. Amma ba za ta yi hakan ba. Za ta ba su su aiko mata da takardar sakin. Wataƙila lokaci yayi da ya kamata ta sauke wa kanta wannan ƙaddararren auren ita ma ta huta kamar yadda ta faɗa. Ba su isa cikin masarautar ba sai bayan ƙarfe 9 sosai. A lokacin motocin masarautar Sokoto sun cika fal a harabar ajiye motocin gidan. Alamun ƙanwata Aisha da ta yi aure a can ta iso kenan. A lokacin ta ji wani abu kamar kunya da kaɗaici sun ratsa zuciyarta. Haka ita ta zo zikau da ita.
Daga ita sai ‘yarta. Don ko a baya ma babu wani daga dangin Abdullah da ya taɓa tako ƙafarsa mahaifarta, balle kuma a yanzu. Kafin ta isa ɓangaren Fulani, dogarawa sun rufe bayanta ana ta mata bangajiya da kuma gaisuwar mutuwar. Wani abu da ya ɗan wanke duhun zuciyarta ta ɗan ji ta yi saka yau. Aka nuna mata cewa ita ma mutum ce mai daraja, ba a wani waje da mota ta fita daraja ba. Ta isa cikin ɓangaren inda ya fara cika da mutane daban-daban, wanda yawanci duk dangin mahaifiyarta ta ne. A falo na uku dangin mijin Aisha ne 'yan Sokoto, a can falo na ƙarshe kuma ta tadda makusantan Fulani sosai, irin ƙannanta da yayyanta. Sai da ta gaishe su sannan suka yi wa juna gaisuwa da kuma addu'ar nema Fulani sauƙi, wani ciwo da har yanzu Nadiyan bata san shi ba. Daga nan ta miƙe ta hanyar ɗakin ƙanwata Safina, inda aka ce Aisha tana can don ta yi sallah ta huta, tunda ita Fulanin an ce ta sha allurorin bacci kuma har yanzu bata farka ba. Tana buɗe ƙofar ɗakin fuskokin 'yan uwan nata biyu suka yi mata maraba, sai dai ba a halin farin ciki ba. Dukkaninsu sun yi zuru-zuru. Safina ma idanunta ya kumbura alamun ta sha kuka. Sai kuma ta taso da sauri ta karɓi Hidayan da ta sake komawa bacci a kafaɗinta. Sannu da zuwa Adda, ya hanya? Kusan a tare suka gaishe ta. Da kyar ta iya amsa saboda yadda take jin muryarta kamar ta shaƙe. Sannan suka yi wa junansu ta'aziyya da kuma jajen abin da ya faru. Kafin ta fito daga wanka a toilet ɗin Safina an kawo mata ƙaton akwatin kayanta, sannan kuma an wadata su da abincin tarba kala-kala. Sai da ta idar da sallah bayan ta canza kaya ne sannan idanunta ya iya kallon Aisha sosai. A lokacin Safina ta fita raka wasu ƙawayenta da suka zo mata ta'aziyya. Ishi, me ya same ki ne wai? Abin da ya faru ne yasa kika yi wannan ramar ko kuwa? Idanunki sun faɗa sosai. Aisha ta ɗago ta kalle ta daga kwancen da take, sai kuma ta girgiza kanta. Babu komai Adda, ba muna waya ba? Na taɓa gaya miki wani abin ne? I'm fine. A'a, ban yadda ba, cewar Nadiya. Idan a waya ne na yadda, amma banda yanzu da idona suke ganin ki. Da haka kike? Ko ba kya kallon fuskar ki ne a madubi? Har baki fa kin yi. Sai ta taso ta zauna a gefen gadon da take kwance ta kamo hannunta ta ce, Ishi, ni fa ‘yar uwarki ce, yayarki guda ɗaya a duniya. Akwai wanda ya kamata ki gaya wa damuwarki ne bayan ni? Bayan yanzu kina ganin mama ma a kwance take? A lokacin sai duk wata dauriya da Aishan ke yi ta kwance. Tilan abubuwan da ta daɗe tana dannewa a ƙirjinta suka wargaje, sai kawai ta fashe da kuka. Wani irin kuka da ke tasowa tun daga ƙasan zuciyarta. Adda, wallahi ba na jin daɗin auren nan. Har duka na yake yi. Subhanallahi. Shi Muhammad ɗin? Cikin kuka Aisha ta sake ɗaga kanta. Wallahi Adda, tun da aka kai ni ban taɓa jin wani daɗi ba. Duk abin da ne sai ya hantare ni ya ce wai siyar masa da ni akai saboda iyayena suna son kuɗi. Har su daɗi zagin su yake. Daga baya kuma sai ya fara duka na. Adda, wallahi har fin ƙarfi yake min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cewar Nadiya. Me ke faruwa a rayuwarsu ne? Me suka jawo wa kansu ne? Wannan wani irin bala'i ne? A ce ita ba ta yi sa'ar aure ba, sannan Aisha ma? Ba gwara ma nata ta ɗauki shekaru ba? Amma ita Aishan duka duka watanta nawa? ‘Yan uwansa suna da kirki, danginsa gaba ɗaya suna mutunta ni, shi ne kawai daban Adda. Kuma wallahi babu wanda zan tunkara a masarautar nan in gaya masa ya yadda. Mun yi magana da mama kwanaki, sai ta ce mun wai za mu je wajen wani malami komai zai wuce. Ni kuma ba san harkar bin wasu malamai nake ba, shi yasa na daina gaya mata. Na daina gaya wa kowa. Kafin Nadiya ta yi magana Hidaya ta tashi cikin ɗan kukanta tana mutsutsuka idanta. Don haka Aisha ta yi saurin miƙewa ta ɗauke ta. Tana buɗe ido kuwa ta ce fitsari za ta yi, don haka ta nufi banɗaki da ita. Nadiya ta bi bayansu da kallo wani abu na ƙullewa a cikin ƙirjinta. A lokacin ne kuma ƙofar ɗakin ta buɗe Safina ta dawo. Ta shigo ta zauna a gefen gadon tana faɗin, Adda, ki ci abincin ba? Kun sha hanya fa. Ta girgiza mata kai. Bar abincin nan kawai Safina. Gaya min takamaiman me ya samu mama ne wai. Safina ta ɗanyi ajiyar zuciya kafin ta ce tun jiya da daddare ne da aka kawo gawar Jakadiya babba cewar sun yi hatsari ita da Sani direba a mota. An ce dai shi Sanin bai mutu ba, amma wallahi Adda ita baki ganta ba. Gawarta duk ta daddatse. Ni ban ma iya kallonta sosai ba bayan na dawo saboda na fita ne. To shigowa ta ne su Jakadiya Soro suke gaya min wai mama tana can tana ta surutai bayan ta ga gawar. Tana ta rantsuwa wai ba jakadiyar bace, ita ta san jakadiya bata mutu ba. Da na shiga kuma sai na same ta duk an rirriƙe ta tana ta rantsa-rantsan cewa wai wallahi yaya Faruk bai mutu ba, haka ma jakadiya. Wai ita ta san tana da nasara akan komai, kuma malamanta ba su taɓa nuna mata wannan ranar ba. Adda, wallahi maganganun da take faɗa ba za ki ce a hankalinta take ba. Ina ta roƙonta ta yi shiru amma bata daina ba. Daga baya ma sai kawai ta sarƙe a maganarta ta fara tari.
Sai kuma jini ya shiga fitowa da yawa, tana ta zubar da shi akan kafet. Yaya Saif ne ya kira likita ya zo wajen ƙarfe 1 dare ya mata allurar bacci, don shi ma ya ce wai bai san me ya same ta ba. Ɗazu da safe aka binne gawar jakadiyar, sannan wasu likitoci suka ƙara zuwa suka duba mama. Ni dai ban tabbatar ba, amma na ji kamar ɗayan ya ce wai ƙwaƙwalwarta ce ta ɗan taɓo. Shi yasa hankali na ya ƙara tashi, don ban san ya za a yi jibi ba idan aka kawo gawar Yaya Faruk. Mama haukacewa fatai. Kai tsaye murya Aisha ta fito daga bayansa a lokacin da Safina ta rufe bakinta. Lagos, gidan Mubarak, ƙarfe 10:15 na dare. Ya Allah, na manta. Cewar Khadija a lokacin da take ƙoƙarin hawa kan gadon baccinsu bayan ta canza cikin kayan bacci. Me ya faru? Mubarak ya tambaya daga kwancen da yake yana danna tab ɗin hannunsa.
Ban buɗe windon ɗakin sa Hanan ba tun safe da na rufe.
Ta faɗa tana ƙoƙarin miƙewa, sai ya saurin kamo hannunta. Dawo ki zauna, kin gaji, bari in je. Ta yi murmushi mai faɗi. Yauwa, na gode sosai King, a dawo lafiya. Ta faɗa tana koma da baya ta faɗa cikin lallausan gadon nasu. Mubarak ya ajiye tab ɗin hannunsa yana dariya, sannan ya yi hanyar ƙofa. Ya fito daga ɗakin ya biyo hanyar kwarido zuwa wani kwaridon da zai kai shi hanyar ɗakin yara. Har ya wuce wani toilet a farko, sai kuma ya ga ƙofarsa a buɗe slightly. Saboda haka ya dawo da niyya ya jawo ta ya rufe. A lokacin ne kuma maganganun da ke fitowa daga ciki suka shiga kunnensa. Kar ki damu Naja, ai na raina komai yanzu. Da a ce ma na ga yarinyar tun farko, me zai sa ma har na haye 'yan bindiga a samu wannan akasin? Muryarta ta kyalkyale da dariya ta cikin wayar, sannan ta ci gaba da magana. Wallahi na ja abin da nake shirin yi, ko wani ɗan ƙaramin shaiɗan sai ya faɗa tarkona, balle kuma wani madaki. Aiki bari kawai, ni na ga abin da na gani. Don haka dole ne ma na mallaki gayan nan wallahi, ko me za a yi, wallahi. Muryar Salwatar ta rantse ta kuma rantsewa a cikin kunnen Mubarak. Mubarak ya sa hannu ya tura ƙofar banɗakin a hankali, katakon ƙofar ya ba da wata ƙara ta katako irin ƙiyi ɗin nan. Ƙarar da ta shiga kunnen Salwa ta sa ta juyo da wani irin sauri mai haɗe da fargaba, wadda ta haska tar a cikin idonta. A lokaci guda kuwa wayar hannunta ta sulale ta faɗa a dandariyar tiles ɗin banɗakin. Ta rikice ta kuma diririce, tana kallon Mubarak ɗin da nasa idon ke haska da wani irin ɓacin rai wanda ya haddasa kalar su canzawa. Ta sa hannu ta dafe sink ɗin jin kamar za ta faɗi, sai kuma ta sake shi, ta shiga takawa a hankali tana yin baya, tana ci gaba da kallon sa haɗe da girgiza kai cikin amsar da ba a tambaye ta ba. Mubarak ya haɗe hannayensa biyu yayin da yake kallonta da idanunsa da a yanzu suka rikice suka koma kalar ja. Wani madakin kike cewa zaki mallaka? Yaya, ba wani bace, kawai tunani na yi. Na ce don ubanki, wani madakin kike cewa zaki mallaka? Sai da ta zabura saboda yadda ƙara tsawa da ya daka mata ta karaɗe bangwayen toilet ɗin. Ta ci gaba da girgiza kanta hannayenta na rawa, saboda Allah ya sani, tunda take a rayuwarta ba za ta taɓa cewa ta san wannan kala ta Mubarak ɗin ba. A kullum shi wani wanta ne mai fahimta da kuma mata uzuri a lokacin da kowa ke ƙalubalantar ta. Amma a yanzu fuskarsa kamar ta wani zaki ne da ke shirin yunƙurin ya keta ta. Ke kika sa aka harbe shi? Wannan karan muryar tasa da karkarwa alamun tsananin ɓacin ran da yake son daurewa. Salwa ta ci gaba da girgiza kanta tana ƙara yin baya har sai da ta dangana da bangon ƙarshe. Wallahi tallahi yaya, ƙawata ce ta ce. Sai kuma ƙaryar ta ruguje ta ma rasa me za ta kamo ta faɗa. A lokacin ne Khadija ta ƙara so cikin wani irin sauri, hannunta damƙe da tsakiyar top ɗin rigar da ta ɗora akan siririyar rigar baccinta. Ƙarar tsawar da Mubarak ya daka ce ta fito da ita ba shiri a gigice. Me ya faru, Daddy? Menene? Ta tambaya a ruɗe tana kallon yanayin Mubarak ɗin da ita kanta bata taɓa gani ba tsawon zaman su. Sai kuma ta juya cikin banɗakin ta kalli Salwa da jikinta ke faman karkarwa, cike da tsananin tsoron da ke haskawa a idanunta. Wallahi yaya, wallahi tallahi, na rantse ka saurare ni, ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya ka ji. Cewar Salwa cikin ihu a lokacin da Mubarak ɗin ya yo cikin toilet ɗin. Wayarta da ta faɗi a ƙasa ya tsuguna ya ɗauka, sannan ya sa hannunsa biyu ya ɓalla ta gida biyu. Har a lokacin Salwa ihu take tana roƙonsa cewa ya tsaya za ta masa bayanin komai. Mubarak, menene wai? Me ta yi? Don Allah ka saurara tunda ta ce ka tsaya. Mubarak bai ko saurari Salwa ba balle Khadija. Ya ƙarasa ya damƙo hannayenta duka biyu a lokacin da ta ƙara rikicewa ta shiga ƙoƙarin turjewa, tana ƙoƙarin roƙonsa, amma ƙarfinta da nasa ba ɗaya ba. Ya jawo ta yana mai ture Khadija da ke tsaye a ƙofa tana ƙoƙarin riƙe shi, sannan ya ci gaba da janta suka fita daga toilet ɗin. Yaya, don girman Allah ka yi haƙuri, ka tsaya ka ji, wallahi ban san shi za su harba ba. Roƙonsa take tana magiya, yayin da take juya tana kallon Khadija da ke bin sa a baya kamar mai neman taimako. Suka iso har falo, kuma a nan ma bai tsaya ba.
Gadan-gadan ya nufi hanyar fita da ita bayan ya suru wasu tarin mukullansa da suka haɗa hadda na motarsa akan wani center table ɗin da ke falon. Mubarak, ina za ka kai ta? Fita za ka yi? Ƙarfe 10 fa ta wuce. Ina za ka je a daren nan? Don girman Allah yaya, don darajar Allah ka tsaya, ka saurare ni. Wallahi tallahi ba shi na ce su harba ba. Yaya! Mubarak ya buɗe ƙofar gidan yana mai ci gaba da jan Salwa, wadda ke sanye da doguwar riga ta atamfa da kuma ɗaurin ɗan kwalin baƙin mayafi a kanta. Yana jin yadda take ta ƙoƙarin turjewa tana ƙoƙarin zubewa a ƙasa, amma ya sa dukkanin ƙarfinsa ya hana ta. Zuciyarsa ta riga ta kai bango, kuma idanunsa sun rufe. In ban da wani baƙin hayaƙi da kuma baƙin tururi, babu abin da yake gani a idanunsa kuma yake ji a ƙirjinsa. Daga shi har ita babu mai takalmi a cikinsu. Ya buɗe motarsa bayan ya zube sauran mukullan a ƙasa. Khadija ta biyo sa har jikin mota tana ƙara roƙonsa da bashi haƙuri akan takamaiman abin da bata ma san shi ba. Amma bayan ya buɗe gidan baya ya tura Salwa da ta shiga da ƙyar, kallonta kawai ya ita ma ta sha jinin jikinta, musamman ma da ta tuna kayan da ke jikinta. Sai ta koma kan porch ɗin falon da sauri tana ci gaba da kallonsa a rikice. Mubarak ya zagayo ya buɗe motar ya shiga, yayin da a lokacin Aliyu ya farka shi ma ya fito cike da mamaki. Ya tsaya kusa da mahaifiyarsa yana kallon yadda motar ta tashi da wani irin sauri, ta nufi gate inda mai gadi ke ƙoƙarin buɗewa. A cikin motar ma babu abin da ya canza. Salwa magiya take tana ci gaba da roƙon Mubarak ɗin da baya ko jinta. Jajayen idanunsa na manne akan titi yayin da huci ke faman fita daga hancinsa. Tun tana zaune akan kujera har sai da ta tsuguna a ƙasa tana cewa, "Yaya, dan darajar ma'aikin Allah ka saurare ni. Wallahi ba shi na ce a harba ba. Mistake suka yi. Ni ma ba zan taɓa so in yi wani abu da zai taɓa shi ba. Kuma abin da ka ji ina cewa ba a kansa zan yi ba." Ina, Mubarak baya ko jinta. Titina kawai yake ratsawa yana bi ta tsakanin motoci da fitilar danjan su ke ƙara ƙawata jan nasa idan. Kuma duk tarin magiyar da Salwa ke yi babu ƙwalla ko ɗigo a idanunta. Tunaninta ne kawai ya rikice, amma ƙarfin ruɗaninta bai kai ga fitar da hawaye ba. Sai a lokacin da ta ji tayoyin mota sun ja burki, alamun an iso inda ƙaddarar da take shirin fuskantar ta take. A lokacin ne idanunta suka juyo da wani irin sauri, yayin da ta dafo saman dashboard ɗin da ke gabanta ta ɗago daga tsugunan da take. Kuma duk da ƙarancin haske da ke harabar wajen, idanunta sun gane mata kalar fentin da ke gabansu. Yellow, blue, green, police station. Taɓija. Abokan hira, lallai Mubarak ya ɗau zafi. Lallai Mubarak ba ƙaramin so yake wa Madaki ba. To koya za a ƙarƙe? Me kuke tunanin zai biyo baya idan Madaki ya ji? Shin kuna tunanin zai bari a hukunta ƙanwar aminin shi? To koya za ta kasance? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.